Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 15. Tunanin haɗa kan kayana nake yi kawai na koma gida, azabar ta isa. Sai kuma na ga idan na koma, ni zan ƙwari kaina. Babu wanda zai ji a jikinsa sai dai ni ɗin. Da haka na ci gaba da tunani ina laliban mafita. Na san mafita ɗaya ce in faɗa wa yaya, amma gani nake yi kamar abin yayi yawa. Shi kenan kullum cikin ji da matsalata, kullum babu hutu. Ban tashi daga kwanciyar ba sai da aka kira sallah azahar. Ashe wani wahalallen bacci ne ya ɗauke ni. Wani irin bacci mai ɗauke da wasu irin sakarkarin mafarkai. Na tashi ina miƙa da hamma. Maimakon in ji gajiya ta ta tafi, sai na ci kamar an ɗauko gajiyar duniyar nan an ɗora min aka. Haka nan na lallaɓa na watsa ruwa a jikina, na ɗan ji ƙarfi, sannan na zo na yi sallah. Ina cikin karatu Janan ta kira ni. Roƙona take yi akan in je in mata weekend, kai tsaye na ce mata a'a. Ta dawo tana magiya to in je in taya ta shan ruwa, nan ma na ce mata a'a. Ni dai tunda na samu ne sa'a Allah ya taimake ni na baro gidan, ai an wuce wurin. Ta gaji ta yi fushi ta ajiye wayar. Da yake ba a cikin yanayi mai daɗi nake ba, sai kawai na ƙyale ta. Yanayin rana haka na yi shi sukuku. Can da yamma wai sai ga Maryam. Muka gaisa da ita daɗi daɗi. Wai in na shiga kasuwa in siyo mata sarƙa da ɗan kunne, idan ma na ga da halin takalmi in ƙaro. Na ji kamar in haurusa mata ihu. Na dai cije na ce mata to kawai, na ajiye wayar. Dole ƙanwar na ƙi haka na dage na kira yaya zuwa ranar Talata. Dan ta inda na buga abubuwa babu sauƙi, babu wata mafita. Na zayyane mishi matsalar da nake ciki da baba. Yayin yayi shiru yana tunani. Kafin daga baya ce zai kira shi ya mishi bayani. Na mishi godiya na ce to, na kashe wayar. Allah ya taimake ni cikin satin aka turo mana kuɗin scholarship da aka saba ba mu. Kuka ne kaɗai ban yi ba a ranar saboda murna. Dama na yi ƙarƙaf, ba ni da ko sisi. Haka kayayyakin da suka rage min duk sun tasan makarewa. Yawanci idan aka turo min ina faɗa wa baba. Amma wannan karan da yake a wuya nake da kowa, babu wanda ya ji labari, kasuwa kawai na faɗa. Abu wasa wasa tun ana yawan azumi har gashi mun zo mun ci tsakiyar shi. Yaya ya samu ya shawo kan baba da ƙyar ya turo min kuɗin, na je na biya. Allah ya taimake ni ba su kai ga rufewa ba. Abubuwa zuwa yanzu sun min sauƙi nesa ba kusa ba. Ba kamar satin da ya gabata ba. Ban bar abin ya dame ni ba ko kuma ya hana ni aikata abubuwa na na yau da gobe. Allah yakan jarabci bawan shi ta kowace irin hanya. Za ta iya yiwuwa ta ƙanƙanin abu ko babba, ko iyaye ko ‘ya'ya ko cuta ko kuma sauran abubuwa. Na yadda hakan yana ɗaya daga cikin jarabawata. Da haka ban damu ba sosai, fata na Allah ya bani ikon cinyewa. Na san wata rana idan da rai, hakan zai zama kamar ba a yi ba. Da haka nake gode wa Allah a kullum kuma a koda yaushe. Jiya yayi Bilal ya tafi Umara shi da Anta Amira. Ba a tafi da Rahima ba saboda last year da ita aka je a cewar Janan. Bata ji daɗin hakan ba. Saboda haka sai da suka ɗan yi rikici da yayan akan wai ya gwada mata rashin adalci kafin ya tafi. Bayan tafiyar tashi kuwa sai abin ya koma kan Janan. Tsangwamar yau daban ta gobe daban ta jibi daban. Wai kicin ma yanzu rufe mata suke yi. Bayan da yayan zai tafi sai da ya cika kicin ɗin ya batse shi da kayan amfani. Na ce ta kira shi a waya ta gaya mishi mana. Ta ce ba ta so ta dinga tada musu zaune tsaye. Na ce ai sai ta yi ta yi. Kawai sai ganin ta ne da 1,000 har guda 10, wai in ji yaya in yi siyayyar azumi. Abin ya bani mamaki matuƙa. Na karɓa ne godiya, da yake ma hannuna da kuɗi. Cikin wannan satin wata ƴar ƙaramar kwangila da yaya ta fito. Cikin kuɗin da aka samu ne ma ya ɗan tsakuro min. Na haɗa su guri guda na ajiye ban tasar musu haikan ba. Na san a hankali a hankali idan na tattala za su daɗe min. Tun da yaya ya tafiyan nan kusan kullum a nan waje na Janan take shan ruwa. Wasu lokutan ma sai mun gama sallar tarawih sannan take tafiya gida. Idan kuma Allah ya taimake ta Ishak ya shigo ta nan wajajen sai ya ɗauke ta su tafi. Kasancewar ba wani dogon hutu muka bai sa na yanke shawarar bin Janan Kaduna, kawai sai in yi sallata a can. Da haka na lallaɓa Maryam ta karɓa min kuɗin kayan sallar da aka bani. A tamfa da leshi da takalmi kala ɗaya, ta bayar ta motar haya aka kawo min na kai wajen ɗinki. Tun dai ana saura kwana 5 mu yi tafiyan na kira baba na faɗa mishi, ya ce babu laifi. Shi dama yayi da yake ya riga ya san Janan. Ita ma wasu lokutan idan muka samu gajeren hutu muna zuwa Gashuwa da ita. Sannan idan Allah ya sa ya ta wajen Zaria ya biyo muka gaisa, suna haɗuwa da ita. Ya santa sosai har su Umma. Saboda haka ko da na faɗa mishi a can zan yi sallah, cewa ma yi hakan yafi, tunda ya fi kusa. Shi ma 5,000 ya turo min wai in samu ƙaramar atamfa in siya in ɗinka. Na mishi godiya sosai kuwa. Ranar da muka ɗauki azumi na 28, ranar muka wuce Kaduna. Sallah ta rage saura kwana 2 kenan ko ɗaya. Ita ma Umma a daren ranar za ta dawo, yayin da yayi Bilal kuma sai washe gari. Ranar sallah muka sha kwalliyar mu, da safe muka bi yaran gidan muka je Idi. Jiya da dare ba mu kwanta da wuri ba saboda hidimar abincin sallah. Mun yi miyar taushe, aka soya naman kaji, har da su snacks. Da safe da za mu tafi Idi muka bar 'yan aiki suna soya masa ta farar shinkafa. Don haka muna dawo aka fara rabon abinci gida-gida. Umma mace ce mai mutane sosai. Saboda haka yinin ranar mutane ne yara da manya, 'yan gida ko 'yan unguwa.
Suna ta shige da fice kamar ana wata hidimar biki ko suna. Gidan su Janan babban gida ne. Alhaji Salisu Makarfi mahaifin su Janan babban mutum ne kuma ɗan dangi. Tsohon soja ne amma yanzu ya yi ritaya. Kafin ya auri Umma yana da mata wadda ta mutu ta bar manyan 'ya'ya maza har su huɗu. Bayan sun yi aure da Umma ta haifi Janan, daga baya ne ya sake auren Usaina Baba sa Harira da suke kira da yaya. Mutum ne shi na mutane, yana kuma riƙe zumunci sosai. Shi yasa iyalansa suka taso cike da zumunci da ƙauna ta 'yan uwantaka. Idan ka je gidan baka bambance ɗan gida da na waje, baka bambance ɗan ɗaki da ɗan ɗaki. Yawancin 'ya'yan 'yan uwansa a gidan suka girma, har suka riski lokacin aure. Wasu kuma tare da nashi 'ya'yan suka yi makaranta, wanda shi yake biya musu kuɗin makarantar. Shi yasa kullum baka raba gidan da mutane. Samarin gidan da suka taso a gidan, ko bayan da suka yi aure wasu lokutan idan ka je gidan zaka gansu a ƙofar gida, ko kuma a cikin gidan ƙarƙashin ɗaya daga cikin bishiyoyin gidan. Suna hutawarsu suna hira. Da yake babban gida ne, akwai parts daban da aka ware wa mazan gidan suke amfani da shi. Yau ma haka gidan ya wuni, jama'a ta ko ina musamman yara jikoki. Muna ɗakin Umma da yammacin ranar, yawanci duk kowa ma a ɗakin ta yake. Umman yara suke ce mata yayin da suke kiran mahaifinsu baban yara. Na yi kwalliya cikin leshin da baba ya bani, Janan kuma ta sa atamfa. Mu kusan biyar ne a ɗakin, ni, Janan, Harira, Firdausi, ‘'ya'yan yaya, sai wata Umaima matar yayansa Hanif. Ɗanta Shamsu yana kan cinyata yana wasa da robar ruwa, ina taya shi. Hira suke yi cikin raha, ni kamar rabin hankali na yana ga hirar da suke yi. Rabi kuma yana kan tunani akan Muhammad. Ya ce min za su shiga wani ƙauye a Benin fieldwork tun cikin azumi. Ya ce ba lalle mu dinga samun damar yin waya da shi ba, amma fa yana min text kullum. Na yi tunanin za su samu su fito daga ƙauyen tun da yau sallah, amma shiru kake ji. Yau ko albarkacin text ɗin nashi ma ban gani ba. Tun safe nake zuba ido akan wayata. Da na ji ta yi ƙara sai in zabura in wawure ta, a tunanina shine, sai in ga wani ne daban. Wani lokacin hatsaki nake saki a kule. Na tura mishi text amma shiru ba reply. Idan kuma na kira wayar shi sai in ji ta a kashe, jikina ya fara sanyi. Na yi kewar mutumin nan, ina kan kewar shi. Sati 2 da muka yi ba mu waya da shi ba, ji nake yi kamar shekara 2 ne. Ban san cewa na yi mugun sabo da shi ba sai a wannan lokacin. Janan ta taɓo ni, na yi sauri na kalle ta. Ban san lokacin da Shamsu ya sauka daga jikina ba, sai a yanzu da na kula yana hannun mahaifiyar shi. Ta kalle da cikin nuna damuwa, da baki ta min alamar tambayar, lafiya kuwa? Na yi saurin girgiza mata kai, alamun ba komai. Na yi ƙoƙarin saka baki na a hirar da suke yi akan samarin su Harira, muna ta kwasar dariya. Amma fa lokaci zuwa lokaci idanuwa na sukan sauka akan wayata cikin fata. Umma ta shigo ɗakin da sauri. Su yayi Hafiz su ne manyan maza a gidan. Shi ne na farko, suna ce mishi babba saboda sunan mahaifin baban yara gare shi. Sai yaya Awwal, yaya Hanif da kuma yaya Kabir. Janan ita ce take bi musu, sai Harira, Firdausi da kuma Auta Faisal wanda yake kanin Janan ne. Shekarunsa 11 yanzu. Ya je gidan yaya Hafiz hutun shi na sallah Abuja, shi yasa ba mu haɗu da shi ba. Ƙaramar walima ce suke haɗawa a lokaci irin wannan. Da suna taruwa ne a gidan kasancewa suna garuruwa mabambanta wajen aikin su. Da cikin su yaya Hanif ne kaɗai yake zaune a Kaduna. Ina ga saboda ƙara ƙarfafa zumuncin su ne, Umma ce akan hidimar haɗa masa abincin da za su ci. Shi yasa tun ɗazu ta kasa zaune ta kasa tsaye ita da yaya. Mu kanmu tare da mu aka yi aikin abincin da rana, sai bayan mun gama ne sannan muka yi wanka muka shirya. Wai dama kuna nan a zaune kuka bani da aiki? To ku taso maza maza a je a shirya wajen can, har sun fara zuwa. Firdausu ta ce, Umma wai ke ce kin ki ɗaukar shawara wallahi. Sai da yayi babba ya ce za a ɗauko inda za su kula da hidiman nan kika ce a'a. Sai an jima kuma ki zo kina ta jajen ciwon kafa da baya. Su Janan suka kwashe da dariya, na yi ɗan murmushi ina girgiza kai. Umma ma dariyar ta yi wa Firdausu da kuwa, karɓi nan ja'irar yarinya kawai. Da ƙarfi na da lafiya ta sai in ki hidimta wa ‘'ya'yana? Idan suka ɗauko ‘'yan aikin ni ina zaune to me amfani na kenan? Harira ta ce ki huta mana Umma, mu ma kin ga da yanzu ai ba mu tashi daga zaman nan ba. Umma ta ce wai za ku taso ko sai na zo na tayar da ku? Babu shiri muka tashi ga baki ɗayan mu, muka bar Umaima a falon. Can bayan gidan inda aka ware musu kicin na gargajiya muka wuce, tunda a can ake aikin. Akwai ma keken kicin da ya sha kayan zamani na yayi, amma ya zama na kwalliya kawai saboda ba su cika amfani da shi ba. Idan ka ga matan gidan a ciki sai dai idan ƙaramin abu ya kai su, dafa ruwan zafi ko kuma wani abin dai. Yaran gidan ne ma suke amfani da shi. Tunda an riga an zuzzuba komai a cikin abin da ya dace, saboda haka muka fara ɗaukar kayan tare da wasu daga cikin 'yan aikin zuwa sashen maza. Babban falo ne sosai da ya sha saitin manyan kujeru, dining room shi ma babba, sai kuma ɗakuna. A dining room ɗin muka dinga shirya komai, wasu daga cikinsu suna falo suna hira, wasu suna waje, yayin da wasu suke can ƙofar gida. Muka shirya komai da za su buƙata, hatta da cokula, drinks da ruwan sha, sai da muka ajiye komai sannan muka bar wajen. A cikin 'yan hiran falon muka hango yayi Bilal da yayi Jamil a zaune, suna ta hirar sport da yaya Awwal.
Yawan zuwa yasa suka saba da 'yan gidan, musamman mazan, ka san zumunci irin na maza. Shi yasa an ka gansu kamar 'yan uwa. Za mu wuce yayi Jamil ya kira Janan, mu kuma muka yi gaba. Can ta biyo bayan mu da kuɗin barka da sallah in ji shi. Yau kan barka da sallah da muka sha daga 'yan gidan da baƙi masu zuwa gidan, Allah kaɗai ya san iyakarta. Ban taɓa zuwa gidan sallah ba sai wannan karan. Shi yasa abubuwan suke ta zuwa min a mamakance. Daga nan gidan maƙotansu Umma muka wuce. Kannan Almustapha suka zo muka haɗe da su ana ta chapter da kashe flashes ɗin hotuna. Kamar dai kada yinin ranar ya ƙare, ba mu muka samu kanmu ba sai dare. Muna falon yaye da daddare, hayaniyar gidan ta ragu, kowa ya tafi gida, wasu kuma sun nemi makwanci. An gyara ko ina ya fito fes yana ta ƙamshi. Janan ta ritsa ni da tambaya akan abin da yake damuna, na ce mata ba komai. Ta ce wai ƙaramar yarinya kike so ki mai da ni ne? Tunda safe fa haka kike. Kina da wanda zaki gaya matsalar ki ne bayan ni? Ina shirin bata amsa da wata ba komai din. Firdausu ta shigo falo hannu ɗauke da babban tire da aka haɗa fruit salad a ciki. Dama shi muke jira. Da haka duk muka sauka ƙasan kafet ɗin ɗakin muka zauna. Sai talabijin da take ta faman aiki kawai, duk da ba kallo muke yi ba. Firdausu ce ta fara sako hirar. Cikin alamun gulma ta ce, "Ni fa na yi zaton Anta Amira za ta tsaya ne a nan ko kuma ta zo yau." Da yake ta Kaduna suka sauka, sai da suka fara biyowa ta nan jiya. Ga baki ɗaya mu mun yi zaton a nan za ta zauna. Har Umma ta fara magana a zo a gyara musu ɗaki, sai kuma suka ce wucewa za su yi, amma shi yayan zai dawo yau. Babu wanda ya tambaye su dalili. Janan ta ce lallai ma, wasa kuke yi da Anta Amira wallahi. Jiyan ma ganin idon yayi ne yasa ta zo. Da ita kaɗai ce wallahi ya ce ta zo ba za ta zo ba. Firdausa ta ce amma dai kin san ta fi Anti Rahima ko? Na tabbata ko tare suke da yayi Bilal ba lalle ta zo nan ba. Harira ta ce kin san ai tunda Umma ta hana auren su da yayi Bilal daga farko take ta kullace da ita. Amma ni na fi santa akan Anta Amira wallahi, ba ta da kirki ko kaɗan. Janan ta gyaɗa kai cikin amincewa, yayin da Firdausu ta jefa mata harara, da yake shekara ɗaya ce a tsakaninsu, kusan kansa ɗaya. Za su iya yin sa'a da Maryam. Ta ce lalle ma baki san kirki ba. Ke ni fa da mutum ya dinga gwada min mutunci saboda ganin ido, gwara mai ta zuba rashin mutunci da shi. Na san dama can ba so na yake yi ba. Kafin ka ce me, muhawara ta koma tsakanin wanda aka fi so tsakanin matan yaya. Nan da nan falon ya rikice da hayaniya. Ne kam ina gefe ina zuba musu dariya idan wata ta faɗi abin ban dariya. Yaya ta shigo falon, muka yi tsit muna kallon ta. Ta ce idan kuka kuskura ɗaya daga cikin yayanku ya ji wannan magana sai ya ɓata muku rai. Ina ruwanku da rayuwarsu, ba tasu ba ce? Kuma ku ji da taku mana. Daga haka ta shige ɗakin baccinta, muka bi ta da kallo har ta shige. Hirar dai ba a daina ba. Dora aka yi daga inda aka tsaya, sai dai wannan karan cikin ƙasa-ƙasa da murya. Firdausu ce mai cewa, ni wallahi wani lokacin har tausayi yake bani. Kamata ya a ce zuwa yanzu ya samu yayi settling a waje ɗaya, da matan shi da 'ya'yan shi. Amma a ce kullum yana hanya Abuja, Kaduna da Zaria, baya gajiya ne wai? Duk magana da suke yi sai lokacin na gyaɗa kai cikin nuna amincewa. Ni kaina ina mishi wannan tunanin. Sai dai a gani na hakan duk shi ya so. Ka san cewa mata na ƙarƙashin ka suke. To me na zama kana rara gefe akan tituna kamar wani mara galihu? A gani na idan ya nuna musu ƙarfin ikon shi namijin da yake auren su, a su kwana za su bi shi. Harira ta ce, ni kaina wallahi ina tausaya mishi. To me mafita a rayuwar auren shi? Janan ta ce aure kawai ya kamata ya yi, ya samu wata riƙaƙƙiya da ta san sirrin rayuwa ya aura. Suka fara gyaɗa kai da sauri. Ƙofar da aka turo ya sa muka mai da kanmu can. Yayi Bilal da Yayi Jamil ne suka faɗo falon. Jin mu kake yi mun yi kus kamar ruwa ya ci mu, har suka zauna akan kujerun falon. Yayi Jamil ya kalle mu cikin murmushi. Gulman me ake yi ne? Da sauri muka hawa girgiza kai. Firdausa ta ce la, babu komai yaya, kawai hira ce muke yi. Yayi Jamil ya kwashe da dariya. Cikin yayu biyun shine mai fara'a da faran-faran, ya fi yayi Bilal sakin fuska nesa ba kusa ba. A sauran halayya ma suna da bambancin su. Duk da ko a kamanni ma suna da bambanci. Shi yayi Jamil ya fi kama da Umma da Janan. Da ka gansu shi da Janan ka san ‘yan uwa ne. Shi kuma yayi Bilal na fi tunanin mahaifinsu ya ɗauko, saboda kamanninsu da Umma ba wai can ba ne. Sai dai akwai abubuwan da ba a rasa ba wanda haɗuwar jini yake haddasawa. Gabaki ɗaya mu muka gaida su cikin girmamawa suka amsa. Yayi Bilal ne ya ce ina yaya? Firdausa ta tashi ta je ta kira ta. Tare suka fito da ita, ta samu kujera ɗan nesa da su kaɗan ta zauna. Suka ɗan zamo daga kujerar suka gaida ta, ta amsa cikin fara'a. Bayan sun gaisa suka ce mata wucewa Zaria za su yi yanzu. Ta ce ba za ku haƙura ku kwana ba ku kuwa, dare ya fara yi, ƙarfe 9 fa. Yaya Jamil ya ce ai babu komai yaya, insha Allahu za mu isa lafiya, nan da Zaria dai. Ta ce to shikenan ai, Allah ya tsare ya kuma kiyaye hanya, Ubangiji ya albarkaci rayuwa da ta iyali. Duka suka amsa cike da jin daɗi, suka mata sallama suka bar falon, mu ma muka musu Allah ya kiyaye. Suna tafiya mu ma duk muka tashi, ɗakin mata muka wuce muka yi shirin kwanciya. Ƙananan gadajen katako guda uku ne a ɗakin, sai spare ɗin katifa, ita nake shimfiɗawa ina kwanciya a kai. Ni kam ina kwanciya na rufe da bargo har kaina, ina jin sa har lokacin suna tafka muhawarar su na ƙi ko motsi.
Damuwar ciki na ma ta ishe ni. Shirin Muhammad yana tsorata ni. Ko dai shi ma irin ta Umar zai min. Kwana 2 hidindimin sallah sun riga sun wuce, amma ban da gidan su Janan. Har yau wannan gida cike da iyali yake yi ne. Yau Asabar, kwana 5 da gama sallah kenan, gobe kuma muke shirin komawa Zaria. Har yau shiru, babu labarin Muhammad. Na yi text har na rasa abin da zan rubuta tun da wayar ba ta shiga. Ina cikin matsananciyar damuwa. Wani laifi na mishi da na cancanci wannan hukuncin haka? Yau tare muka wuni da iyalan Yaya Hafiz, sai yau suka zo tasu barka da sallar. Matar shi mace ce mai mutunci da sanin ya kamata, haka ma 'ya'yan shi masu shiga rai. Da yamma da kanta ta saka mu a mota da su Harira muka shiga kasuwa ta yi musu siyayya koma makaranta. A makarantar 'yan mata ta kwana ta FGC Minjibir suke. Mu ma sai ga mu mun shigo cikin siyayyar. Muna dawowa suka mana sallama suka tafi. Washe gari mu ma muka yi sallama da su Umma, su ma su Firdausu da safe aka tafi kai su tasu makarantar. Mun fito daga ɗakin baban yara, mutum mai tsananin mutunci da kirki, yana ta addu'o'i da fatan alkhairi. Muka samu su Umma a falo. Tana har an fitar mana da kayan mu waje. Nan muka musu sallama, su ma suka raka mu har waje. Direban da zai kai mu yana tsaye a jikin motar. Yana ganin fitowar mu ya shiga ya tayar. Muka sake sallama da su Umma muka shige motar. Direba ya ja muka fita daga gidan muka ɗau hanyar Zaria. Tunda asubahi na ji wayata tana ƙara babu ƙaƙƙautawa. Washe garin ranar da muka dawo kenan, wadda ta kama Litinin. Ko a cikin nisan duniyar mafarki na san kalar ringtone ɗin, na kuma san kowaye mai kiran matan kafin na duba. Saboda haka duk da a cikin magagin bacci nake, ban kasa rarumar wayata ba, da latsa tare da kai ta saitin kunne na. Na fara jefo wa Muhammad tambayoyin da suka jima suna susar bangon zuciyata. Muhammad, lafiya dai ko? Ka yi rashin lafiya ne? Accident kuka yi a hanyar ku ta dawowa daga Benin? Ko kuma waya aka sace maka ko ta lalace? Ka yi welcome back ne? Ko kuma ka fara mantawa da ni ne? Muhammad! Na saurara da tambayoyin da nake jera mishi, sakamakon jin shiru da ne ta ɓangaren da yake. Sai da ya ji na saurara sannan ji ya saki murmushi mai sauti. Ya ce, na ji daɗi da kika damu da ni har haka, baby na. Sannan na farko babu abin da ya same ni. Wayata bata lalace ba. Sannan lafiya ta kalau kamar da yadda kike ji na. Na haɗe fuska tamkar ina gaban shi. Shine kuma sati 2 cir ka ɗauke min wuta babu bayani? Kana ganin jerin text ɗina da na dinga turo maka a cikin wayannan kwanakin kuwa? Yayi shiru kamar ba zai yi magana ba, can kuma ya ce, ki yi haƙuri, ina da dalili. Duk wani haushi da takaici da na dinga tarawa ina makalewa a cikin raina na kwanaki masu dama, sai suka zo suka tarar min a lokaci guda. Cikin tafasar zuci na ce, kana da dalili? Wani dalili? Yayi shiru. Nan na sake zuwa wuya. Na ce, kada ma ka damu da yi min bayani, na gane. Wato ka gaji kana neman hanyar da zaka bullo min ka rabu da ni ko? To menene na wani ɓoye-ɓoye da kashe waya? Ka fito ka yi rayuwarka yadda kake so. Ka faɗa min cewa ka gama da ni, ba damuwa zan yi ba. Ba kuma zan dinga bin ka ba ne. Bai kamata ka wahalar min da zuciya ba. Ka san iyakar damuwa da na shiga 'yan satuttukan nan kuwa? Ko da yaushe tunanina ya ta'allaka a kanka. Gani nake yi kamar wani mummunan abu ne ya faru da kai. Gani nake yi kamar zan rasa ka har abada. Shine yanzu har kake da bakin gaya min lafiyar ka kalau? Na ƙarasa faɗa cikin ƙarajin ɓacin rai. Ban damu da cewa duku-dukun safiya ba ne, zan iya tashin sauran 'yan ɗakin mu. Bacin da rai na yi a lokacin ba ƙarami ba ne. Ya ce, "Baby," muryar shi na nuna tsantsan nadama da damuwa. Har sai da na kusa buɗe baki a take lokacin in ce mishi koma menene na yafe, amma na cije bakina. Na yi shiru ina jira na ji abin da zai ce, amma shiru. Daga wannan kalma bai sake maimaita wata ba. Kusan sakanni 30 tsakanina da shi babu wanda ya furta uffan. Da haka ne kwafa, na ce tun da haka ne sai an jima. Idan ka samu bakin magana sai ka kira ni. Na kashe wayar na jifa da ita can ƙarshen katifata na miƙe zaune. Tashi ne na fita na je na ɗauro alwala, na dawo ɗaki na samu wayata na ƙara. Na duba na ga shi ne, kawai na kashe ƙarar wayar na tada sallah. Ko da na gama ina ganin yadda take haske tana mutuwa alamun ba a haƙura da kiran ba. Da haka na tashi na ɗauki wayar tare da fita waje, na amsa saboda kada in dami 'yan ɗakin. Na ɗauka ne shiru kawai ina sauraron abin da zai ce. Ya ce, "Baby, please ki saurare ni, na rantse ba da gangan nai hakan ba, ba kuma da son raina ba ne, please." Da yadda magiyar shi ta shige ni, amma sai na dake na ce, ina jin ka ai, cikin basarwa. Ya ce, ina son ki Na'ila, fiye da tunaninki wallahi. Magana ta zo min a bazata, da haka na rasa abin da zan ce mishi. Jin na yi shiru yasa ya ci gaba da magana shi. Tsorata na yi, ina so in zo in ganki, ina so in bayyana miki ko ni wane ne. Sanin cewa muna soyayya da ke kuma har mun aminta da juna. Amma kuma ke baki san ko ni ɗin ainihin wane ne ba. Abin yana damuna sosai fiye da tunaninki. Saboda haka na fara tunanin sanar da ke ko ni wane ne. Sai dai tsoron faɗa miki nake yi. Baby, ba zan iya jure ki rejecting ɗina ba. Ba zan iya ɗaukar hakan ba. Wa'annan tunaninnukan su ne dalilin da yasa na kashe wayata. Saboda ina so in lalubo mana mafita daga ni har ke, wadda za ta zaunar da mu ƙarƙashin inuwar aure, ta kuma zaunar mana da soyayyar mu ni da ke. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.